Makauniyar ƙaddara kashi na 41. Bismillahirrahmanirrahim. Hajiya Iya ce ta ci gaba da cewa, a nan mu dukkaninmu iyaye ne kuma kakanni ne. Don haka ina fatan za mu ba da haɗin kai wajen nutsuwa mu fahimci abin da ya tara mu. Sannan duk wanda al'amarin ya shafa, don Allah ina mai roƙonsa da ya ji tsoron Allah mai zartar da hukunci a sanda ya so ga wanda ya so ya faɗi gaskiyar abin da ya sani. Mun cire hukuma ne a wannan zancen saboda wasu dalilai, ba kuma hakan na nufin ba za mu iya mai da komai gare su ba ne ba, duk da mun kasance a ƙarƙashin inuwar zumunta ta dalilin aure da sauransu. Wannan yarinyar da kuke gani, ta nuna Zinnira da kanta ke durƙushe tamkar fara. Sunanta Zinnira. Malam Suleiman gashi nan zaune shine mahaifinta, wannan kuma Hauwa'u diyar ƙanwata ce, ita ce mahaifiyarta. Waɗannan iyayen sun rabu sanadiyar ƙaddara da ta saka Zinnira zama a hannun matar uba bayan barin Hauwa'u gidansu. Inda ita wannan matar uban nata ta raine ta cikin gallazawa da son zuciya. A ƙarshe kuma ta miƙa ta aikatau ba da sanin mahaifinta ba. Sanadin wannan aikatau ta dawo musu da ciki da suka rasa daga ina ta samo sa. Aka turke ta da tambayar duniya da barazana, ta ce ita bata aikata komai ba kuma bata san mai cikin ba. An turza iya turzawa, ta ce bata sani ba. To a yanzu dai wannan yaro da ke jikin Alhaji Abubakar shine ɗan da ta haifa. Na san kuma duk wanda ya kalle sa zai yi mamaki da ruɗani akan kamanninsa da Modibo. Kuma komai za a iya faɗa ba zai yarda ba, zai danganta shi da shi a matsayin mahaifinsa. Kamar yadda mu ma muka yi ta yi. Ba zan kai ku da nisa ba, ga dai wadda ta kai Zinnira aikatau birni, za mu fara ji daga gare ta. Yaya aka haihu a ragaya? Hajiya Lanti, bismillah. Hajiya Iya ta ƙara zancenta da kallon Hajiya Lanti da ke zaune ita da Hajiya Haule, da kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da a gigice take tun zuwan su gidan kuwa. Zama Hajiya Lanti ta gyara, kanta tsaye ta fara magana da iya gaskiyarta. Ni Lantala na yi alƙawarin faɗar gaskiya kamar yadda Hajiya Mama ta buƙata. Zan yi hakan ne kuma domin na fita har a wajen Ubangijina. Wannan sunanta Hajiya Haule, a garin Katsina take a zaune. Na san ta ne dalilin wata ƙawata 'yar kankiya da muke zuwa sarin kayan koli Kano. Ita ce ta haɗa ni da ita akan na dinga kai mata yara masu aikatau. Zumunci ya ƙulla a tsakaninmu mai ƙarfi saboda kai mata yara da nake yi akai-akai. Har Allah ya sa Zinnira ta shiga sahunsu a dalilin matar mahaifinta Asabe. Labarin kuɗin da ake samu a dalilin aikatau ya sa Asabe ɗaukar Zinni ta bani saboda ta mallake babanta. Gashi nan bai iya ce mata ba, bai iya Musa mata ba. Na ɗauki Zinnira na kai ta garin Katsina aikatau tare da wasu yara, washe gari na juyo da nufin komawa gida. 'Yan doka suka kama ni a tsarancin dalilin wata yarinya. Kusan shekara ta 2 a gidan kaso, na fito shine na ci karo da mummunan labarin Zinnira ta dawo gida da ciki. Wallahi wallahi wannan shine kawai abin da na sani, amma ban san komai game da cikin Zinnira ba. Kowa ya gamsu da zancenta, don haka suka maida duban su ga Hajiya Haule da ke sharar zufa. Ni ma na yi alƙawarin zan faɗi gaskiya ta, in ji Hajiya Haule. Dan faɗan da ya fi ƙarfinka, masu iya magana sun ce sai ka mai da shi wasa, kamar yadda Hajiya Lantana ta faɗa duk an yi haka. Ta kawo min yara ciki har da wannan yarinyar Zinnira saboda dama muna da irin wannan huɗɗar. Inda ni kuma na danƙa ta a hannun Hajiya Zakiya, amma kafin ita Zinnira dama akwai wata yarinya da na taɓa ba ma ita Hajiya Zakiya ɗin, wadda ta sanar min za su yi mata aiki ne kuma za ta bani maƙudan kuɗaɗe har da iyayen yarinyar. Babu wani jin ja'in ja na yarda, duk da kuwa bata fito ta sanar da ni ainihin aikin ba. Amma jin kuɗi ya sa ni ruɗewa na amince mata. A tashin farko ta dire min 500,000. Hakan ya sa a haukace na kai mata wata yarinyar da aka kawo min don sama mata aiki. Sai dai kuma yaya ban san yaya aka yi ba, bayan kusan sati ɗaya ta dawo min da yarinyar akan na sama musu wata, ita ba za ta iya aikin da suke buƙata ba. Na sha mamaki saboda yarinyar da na ba su babba ce, na san kowane irin aiki aka saka ta za ta iya yi. Don haka na kasa daurewa na tambaye ta, duk da ina jin tsoro saboda girmanta da kasancewarta wadda ta fito daga masarauta. A lokacin bata kula ni ba, ta dai ce na je idan an samu tana jira na. Haka na baro gidanta cike da wasuwasi, amma bani da mai bani amsa sai Allah. An yi haka da kusan wata ɗaya sai ga Hajiya Lanti da yara. Da farko dai kyawun ita wannan yarinya ya sa ni jin sha'awar kai mata ita, dan na san masu kuɗin nan da son 'yar aiki mai tsafta da ɗan fasali haka. Cikin amincewar Ubangiji kuma tana ganin ta sai ta ce ta yi, ta kuma ɗauko cikon kuɗi na har naira miliyan 1 ta bani. Duk da babu 500, duk da 500,000 ya kamata a ce ta cika min. Dan mun yi da ita ne akan miliyan 1. Babu 200,000 na iyayen 1,000,000 nawa, 200,000 na iyayen yarinya, 300,000 na yarinya, 500 a kuma bawa yarinyar. Amma ban sani ba ko jin daɗin samo yarinyar yasa ta bani ƙarin 500,000. Ba kuma ta min ƙarin bayani ba. Sai da na je gida na kira ta, dan duk zato na ko bata kula ba ne ba. Amma sai ta ce min tana sane, samun yarinyar daidai da ra'ayinsu yasa ta ƙara mana waɗannan kuɗi mu da iyayen yarinyar. Ta kuma ɗora da faɗin za su ma yarinyar dashe ne na ciki. Idan ya kai wata 2 za su ɗauke ta zuwa ƙasar waje har sai ta haihu. Sannan su sallamo ta da tagomashin arziki, amma wannan sirri ne tsakaninmu. Ko iyayen yarinyar ba ta so su sani, kawai na ce da su ta tafi Turai ne da yarinyar inda take zama da mijinta. Iya abin da ta sanar mini kenan, ta yanke wayarta. Har ga Allah na girgiza da zancen. Sai dai inda aka fi ƙarfin ka ne. Ba ni da damar cewa komai, kamar yadda ta buƙaci kar na bar Najeriya sai aikin su ya kankama. Na amince, dan dama kuɗin da ta bani so nake na koma ƙasar Saudiya inda dama can nake da zama a da. An yayi moni ne an maido ni, rashin kuɗi yasa ban koma ba. Gaba ɗaya na mallake kuɗi har da na iyayen yarinyar da na yarinyar da ta ce ko Hajiya Lanti bata kawo min yarinyar ba, ban nema ba. Dan na shirya kafin ma ta dawo ƙasar, kafin ma ta dawo amsar kuɗaɗen ita Hajiya Lanti na yaran da ta kawo, na bar ƙasar insha Allahu. Bayan an yi haka da sati 3 ana ta shiri. Ina ta shiri na sai ga wayar Hajiya Zakiya ta tabbatar mini aiki yayi, zan iya tafiya ta cikin murna. Ni ma na ji daɗi sosai dan dama kayana a shirye suke, hakan yasa kwana 2 da yin magana da ita na wuce Saudi Arabia da yara guda 2. Daga haka ban sake sanin komai ba sai jiya da ɗan sanda suka zo har gida batun kama ni. Wallahi tallahi Allah shine shaidata, wannan shine abin da ni ma na sani. Dan Allah ku gafarce ni, na tuba. Ta ƙare maganar tana share hawaye. Gaba ɗaya falon ya ɗauki salati ana duban Zakiya da ta yi ƙasa da kanta, da ka ganta ka san a firgice take matuƙa. Haka ma mamma a ruɗan take ita ma, amma duk ta san ita ma akwai sunanta a ciki, so take ta ji ta bakin Zakiya game da cikin Zinnira da ita dai har ga ubangijinta bata san da zamansa ba. Zinnira kan mutuwar zaune ta yi, tana bin kowa da kallo tamkar butun butumi, don har ga Allah suna neman rikitar mata da tunani. Ita kanta burinta kawai anti Zakiya ta yi magana. Mai martaba da zuciyarsa har wani tafasa yake yi ya kafe Zakiya da kallo, yana kuma duban Fara da ke kuka ita ma wiwi. A zafafe ya ce, to don uban da ya haife ki sai ki mana bayani mu ji lalatacciyar yarinya kawai. Wannan wani irin kafirci ne, kuma daga ina kika samo sa? Ko kuma kuka samo sa, tunda dai babu yadda za a yi dashe masu kwai ba su sani ba. Shi kwan nawa ne kuma yaya aka yi aka samo sa? Ƙasa ta zamo ta durƙushe jikinta na rawa don tafi kowa sanin wane ne mahaifinsu, in har kuma ta yi gigin faɗar abin da ba haka ba ne lallai zai mata abin da gwamma ta faɗi. Kafin ta ce komai, Fara da tsoro ke neman gigitar da ita na tsawar mahaifin nasu ta fara rawar jiki da faɗin, wallahi Abba babu ruwana, ni dai duk anti Zakiya ce ta tsara komai, ita ce ta sa mi, wallahi ba dan ina so ba. Hankali a tashe ita ma Zakiyan ta fara magana, dan girman Allah Abba ka gafarce ni, dan Allah kar ka yi fushi da ni. Baba Wambai ka bashi haƙuri dan Allah. Aminin mai martaba da suke kira da Baba Wambai ya gyara zamansa cikin ƙasaitar mulki da dattako ya ce, Zakiya, kafin a zo neman gafara ai nake ga ya dace mu san yaya aka yi ko? Kin san mai martaba baya son jayayya, don haka ki buɗe baki ki yi magana tamkar yadda su ma waɗannan mata suka yi. Ina ga shine zai fi sauƙi kamar kafin mu zo ga gabar da kike so mu zo ɗin. Kanta ta jinjina masa tana share hawaye, kowa ya san Fara dai autar mu ce, da tausayinsa yasa duk muka ɗauki son duniya muka aza mata. Musamman ma ni da ya kasance ita kaɗai ce ‘yar uwata mace, sauran uku duk maza ne. Fara a Morocco ta rayu hannun kakarmu da ta baro London. Bayan rasuwarta mamma yayar mahaifiyar mu ta amshe ta, ta koma da ita London. Tausayin da kowa yake mu Fara a cikin dangi shi Abdulmutallab ke mata shi ma. Hakan yasa tafi kowa nuna jin daɗin sa da komawar Fara gare su. Kamar yadda take samun gata daga mamma haka shi ma take samu a gare sa. Ta sanadin hakan shakuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu, daga ƙarshe ma ta juye soyayya. Kowa ya ji daɗin hakan a dangi dan babu wani ja'in ja aka yanke zancen auren su. Bayan bikin nasu ne da wata 2 da kusan shekara 2 babu wani labari ko da na ɓatan wata ne daga wajensu. Babu kuma wanda ya damu da hakan sai ni da na fara jin damuwa. A A wani zuwa da ta yi Najeriya na takura mata muka je dakto ya duba ta, inda muka ci karo da mummunan labarin da ya nemi zauta ne. Dan ita koma a jikinta saboda ƙuruciya na ɗawainiya da ita a lokacin. Dakto ya tabbatar mana akwai wani tsiro da ya toshe bakin mahaifar Fara gaba ɗayanta, yadda da wahala a ce ciki ya shiga. Ko da ma ya shigan ba zai zauna ba. Na buƙaci a yi mata aiki a cire sa idan zai ciro. Sai ya tabbatar mana taɓa shi babbar matsala ce dan za ta iya rasa ranta. Sannan ba su da wani maganin da zai iya gusar da shi a halin yanzu. Haka dai na ci kuka sosai na kuma shiga damuwa da tunanin neman mafita ma 'yar uwar tawa. Da farko dai son ganin jinin autar mu ya sa ni damuwar, amma dalilin shigowar wasu maƙudan kuɗi ga Abdulmutallab da zantukan danginsa na ya ƙara aure ya fara canza alƙiblar tunanina. Zuciyata ta fara raya min idan fa har 'yar uwata ta haihu da shi, komai da ya tara mallakinta ne ita da 'ya'yanta. Idan kuma na yi sakacin hakan suka aura masa wata, akwai matsala, tunda likita ya tabbatar mana akwai matsala game da mahaifarta ita ma. Wannan tunanin ya sa ni ɗaukar ta a wani zuwa London da na yi muka fara bin likitoci ba tare da sanin Abdulmutallab ko su mamma ba. Sai dai duk inda muka je amsar ɗaya ce, mahaifarta na da matsala, kuma irin wannan bayanin na wancan likitan su ma su suke yi mana. Hankalina ya ƙara tashi, haka ma ita ma nata, dan haushin rashin damuwarta ya sa ni zama na fahimtar da ita. Na sha takaicin ganin daga baya ta nuna ita fa ba komai ba ne ba, tunda Abdulmutallab na santa tana son shi, ko bata haihu ba babu damuwa. Balle ma bata fidda ran a gaba su sami yara, dan bata yarda da maganar likitocin nan ba, Allah ne mai yi ai. Duk da gatan da muke ma Fara na tsiya, na san tana da zurfin tunani da aiki da hankalinta mutuƙa. Sai dai ban yi zaton za ta kasa fahimta ta ba, musamman da na san tana da kishi mai zafi irin namu, musamman akan Abdulmutallab ɗinta. Lokacin da suka shiga shekara 3 da aure, kakarsu ta ƙara bijiro masa da zancen aure a lokacin. A lokacin sun zo Najeriya tare, hankalin Fara ya sake tashi mutuƙa, dan tana da tsananin kishi dama gaskiya. A wannan gaɓar kuwa, saboda yadda ta nuna tashin hankalinta mutuƙa, sai na yi amfani da dama ta wajen sake zaunar da ita na nuna mata muhimmancin haihuwarta, tare da kawo mata zancen dashen ciki. Ta razana mutuƙa, ta kuma ce ita dai gaskiya tana jin tsoro, dan ta san Abdulmutallab ba ma zai yarda ba. Dan haka kawai mu bar zancen, na taya ta da addu'a dan ba za ta iya zama da kishiya ba, za ta iya halaka kanta. Wannan furuci nata ya kuma ɗaga min hankali mutuƙa, dan na san za ta iya aikata abin da ta faɗa ɗin. Na kuma tabbatar auren Abdulmutallab ba zai fasu ba in ba danginsa sun ga ta haihu ba. Ta kuma nuna min su mamma ma ba yarda za su yi ba, dan abu ne da kowa ya san malamai na nuna illarsa a addinance ma da ma lafiya ta wani fannin. Ban gusa ba wajen ci gaba da nusar da ita tare da kawo mata dabarun da za mu yi maganin kowace matsala. Na farko, kar mu bari AK ya sani, a yi komai a ɓoye, har hatta wadda za a sa ma cikin ta haihu a ce ita ce ta haihu. Ta tambaye ni ta ya za a yi hakan ta kasance bayan ko da yaushe tana tare da AK. Na ce mata ta bari zan yi tunani. Bayan kwana 2 da yin magana na samo mafita a wajen dakto ɗin da zai yi aikin. Idan an dasa ma wadda za ta raini cikin, ita kuma Fara za ta fara nuna kamar tana da ciki. Bayan ya kai kamar wata 3 za ta koma zama a Maroko ta hanyar wasu dabaru namu na mata. Har mai ciki ta haihu a bata ɗanta ta shayar da ita da kanta. Cikin tsoro ta ce amma ta yaya hakan za ta faru ba da yardar su mamma ba? Ni ko na ce mata mama ce kawai za a ɓoye ma gaskiyar zance, amma mamma da ita za a yi komai. Ta ce min ta yaya mamma za ta yarda da hakan? Na ce mata ta hanyar yin amfani da ita akan so da kishin da take ma mahaifin Abdulmutallab, da ganin laifin danginsa da take na rabuwarsu, da kuma ƙin son raba ta da 'ya'yanta da shine babbar barazana a rayuwarta. A lokacin Fara ta bani goyon baya, dan ta ce bata yarda a cutar da kowa ba, musamman ma mamma da ta ɗauke ta daidai da nata 'ya'yan saboda ƙaunar da take ma mahaifiyarmu. Sosai na mata masifa ni da Muktar a lokacin, dan shine ya taimaka mana da likitocin da zai yi aikin. Da dai muka ga taƙi tankwaruwa ta sauƙi, sai ita ma na bi da ita ta hanyar razanarwa da kishiyar da za a yi mata. Har dai ta yi laushi ta amince. Tun daga lokacin ita ma mamma na fara aiki a kanta. Sannan dakto ya tsara mu fara yadda za mu samu sperm ɗin Abdulmutallab cikin sauƙi. Babu wanda mamaki bai nemi kashewa a falon ba, musamman ma mamma da ta yi mutuwar zaune akan wannan labari na Zakiya. Zakiya ta ci gaba da cewa bayan wani lokaci na tunkari mamma da batun ya kamata mu san halin da Fara da Abdulmutallab ke ciki a game da haihuwa. Kar mu yi sakacin da dangin mahaifinsu za su aura masa wata, za su raba mu da shi ne kawai ya koma hannunsu.
Na tabbata wannan kalma ta ɗaga hankalinta matuƙa, don babu abin da ta fi tsana a rayuwarta kamar a ce yaranta za su koma hannun mahaifinsu da zama. Bayan mun yi wannan maganar, washe gari Tema Abdulmutallab maganar a gabana, amma sai ya nuna ɗan ɓacin ransa akan duka shekararsa nawa da auren da har za a fara nuna damuwar da damuwa don ba su haihu ba. Shi wannan maganar don Allah a batta, Allah ne mai badawa kuma zai ba su lokacin idan ya so. Da wannan furucin ya bar gidan a zuciye. Hankali na ya sake tashi dan gashi saura kwana 2 na baro London ɗin. Don haka na sake sabon zaman famfa mamma da kawo mata dalilai kala-kala da suka ringa rudar mata tunani, ita ma tana ruɗa shi. Tashin hankalin da ta nemi saka shi a ciki ya sa shi tattaro Fara suka gudo Najeriya. A lokacin ba mu sani ba. Sai da suka je ta kira take sanar mini. Na ji daɗin hakan don nima a gare ni wata dama ce. Don haka na sake buɗe wutar da ta harzuka mamma har ta kira sa ta tabbatar masa da in har bai yarda da batunta ba, wallahi za ta iya tsine masa. Sosai Abdulmutallab na gudun ɓacin ran mahaifiyarsa. Don haka furucinta ya tada masa hankali. Ya ce ya amince za su je idan sun koma London. Still ni ce dai na sake ba mu mamma shawarar su ga Dr. Hannafi da ke nan Najeriya, shi ma ƙwararre ne a wannan fannin. Kuma a can London ɗin ma ya yi karatunsa da aiki har na tsawon shekara 7. Ba tare da wani jayayya ba ta kira sa, ta tura masa adres da nambar waya ɗin Dr. Hannafi da na bata, ni ma kuma na tattaro da na dawo Najeriya neman yarinyar da za a yi mata shan. Da farko ba ta yi mun ba wacce aka kayan da farko, don tana da wayo kuma idonta a buɗe yake. Hakan yasa na sa Hajiya Haula canza min ita. Biyayyar da Abdulmutallab yake mamma ya sa shi ɗaukar ƙafa suka je ga Dr. Hannafi, wanda dama mun gama tsara komai da shi. Don haka kawai abin da ya buƙata a gare su shine sperm ɗinsa. Ita kuma Fara ya yi mata wasu gwaje-gwaje kamar gaske, domin kawai bin umarnin Abdulmutallab, saboda ya yarda ya ba mu Dr. Hannafi sperm ɗin nan, wanda da shi ne aka haɗa da ƙwan Fara aka yi ma ita Zinira da shan bayan mun tabbatar za ta iya. Dan ita bata kai wancan girma da wayo ba, amma yanayinta kawai zaka kalla ba ma zaka ɗauka a ƙauye ta fito ba, dan kyakkyawa ce. Da wannan ƙarancin shekarun nata muka yi amfani wajen yin komai na dashen ba tare da ita ta fahimci komai ba. Dan Allah ya taimake mu, sanda aka kawo min ita tana cikin halin zazzaɓi, sai komai ya ƙara zuwa mana daidai. Muka ci gaba da tafiyar da ita akan tsarin yadda za mu yi mata. Sai dai kuma bayan da shan muna fata da addu'ar Allah ya sa ya zauna, da kwana 3 muka neme ta muka rasa. Hankali na ya tashi mutuƙa a wannan lokacin, na ma kasa sanarwar Fara yadda ake sam. Sai dai mun ta tararrabun da neman yarinyar ni da Muktar da Dr. Hannafi, gashi Hajiya Haule ta wuce Saudiya, kuma bani da lambar ta na can, ballanta namu binciki garin da ta ɗauko ta. Dr. Hannafi ne ya kwantar min da hankali ta hanyar sanar min da wahala ma cikin ya zauna, dan bai kai kwanakin da ake buƙatar nutsuwarta a waje guda ba. Kawai yanzu dabarar da za mu yi a ƙarasawa yake ba da sperm ɗin nasa kafin su wuce, sai a sake yi ma wata da shan. Wannan kuma mun ɗauka ba zai zauna ba kawai, musamman da ko magungunan da ya kamata ta sha sau ɗaya ta sha su. Na ɗan sanyi da wannan shawarar tasa akan ta, kuma na yanke hukuncin tunkarar mama da batun dashen cikin. A ranar na kira ta na sanar mata Dr. Hannafi ya tabbatar mana da AK na da matsalar ba mu mace ciki, amma za a iya yin amfani da sperm ɗinsa a yi dashe. Sai dai matsalar ita ma Fara na da tata matsalar a mahaifa kuma. Hankalinta ya tashi har ta buƙaci na haɗa ta da Dr. Hannafi ɗin. Na kuma haɗa ta da shi, ya sake yi mata bayanin da ya kamata akan dashen da tsarin da za a yi. Ta tabbatar masa da za ta iya yarda a yin ko da za a samu dan danginsa su daina harar mata yaro da son mallake sa. Sai dai babban matsalar ta shine Abdulmutallab, ta san ba zai taɓa yarda da hakan ba ko da za ta tursasa shi a wannan gabar. Cikin dabara Dr. Hannafi ya shigar mata da shawarar mu na yadda tsarin zai kasance ba tare da Abdulmutallab da kowa ma sun fahimci hakan ba bayan mu. Ta ce ya bata dama za ta yi tunani da shawara. Cikin amincin Allah sai ta shawarar da ni. Dan a tunaninta ban san komai ba kamar da dabaran. Babu wani ja'in ja, na nuna mata hakan shine daidai tare da sake kawo mata dalilai na nima. Sai ko aka dace ta yarda, dan na fi amfani da inda ake yi mata. Na fi amfani da inda ke mata ƙaiƙayi. Amincewar ta ce ta zama ginshiƙin tushen aikinmu na biyu, sai dai a wannan karan cikin bayan gidanmu na ɗauko, kuma da amincewarta da na iyayenta. Ana kuma gamawa na maido ta gidana, ina kula da duk motsinta har Allah ya sa cikin ya zauna, ya kai wata 2 da wasu kwanaki, sannan mamma ta zo da kanta ta tafi da ita Maroko.
Zuwa sannan kuma Abdulmutallab da wasu a cikin danginmu sun san Fara na da ciki. Sai dai mun gargaɗi Abdulmutallab da sanar ma danginsa zancen cikin har sai Fara ta haihu. Saji hakan zai sa su fi murna ya kuma yi musu surprise. Ya amince da hakan. Sai dai ba mu san dalilinsa ba, sai dai ashe kana naka ne Allah na nashi. Dan ran da Fara ta baro London da nufin zuwa ta goyon ciki a Maroko, wanda tursasawar mamma ya sa Abdulmutallab yarda, washe gari yarinyar ta yi barinsa. Ranar ba Fara kawai ba, hatta ni da mamma sai da muka yi kuka wallahi. Abdulmutallab kuwa a ranar baro London zuwa Morocco yayi hankali a tashe, shi ma har kukan yayi saboda ya ƙwallafa cikin nan a ransa kamar me. Bayan gama wannan taraddadin, ba wai na haƙura ba ne akan ƙudurina, na ci gaba da zungurar Fara da mamma suna zillewa, dan kai tsaye Fara ta ce min alhakin Abdulmutallab ne ya sa cikin ma ya zube. Faɗa muka yi mata a lokacin, amma ta ƙi sauraron mu. Mun tattara mun ƙyale ta a lokacin dan ta huta, dan na ga ita ma mamma na neman Fara zame min. Taimakon da Allah ya sake min shine takurawar Abdulmutallab ya ƙara aure da Hajiya Iya tai, wanda har ta kai ga ya ɗauke ƙafarsa daga zuwa Najeriya. Su kuma suka tura masa ƙaninsa. Tun daga nan na fahimci hankalin Fara baya tare da ita. Duk wani abin da ya faru tsakaninta da Abdulmutallab ba sai ta kira ta sanar mini ba a lokacin. Abin da na fahimta shine kishin zancen ƙara aurensa na cinta har take ganin kasancewar wani nasu tare da shi zai sa danginsa su ci galaba a kansa. Na biyu kuma tashin hankalin mamma ita ma na kada Abdulmutallab ya koma danginsa yasa ta sake goya ma Fara baya. Ta kai ƙarshen zancen nata tana share hawayen da tun ɗazun ba su gajiya wajen kwaranya daga kumatunta. Dan muryar ta har dishewa take yi dan kuka. Tsit falon yayi, motsi ma kowa ya kasa dan al'ajabi. Wani irin masifa ne wannan da haɗa bom? Dan wannan al'amari na Zakiya yayi kama da haɗa bom. Dan kawai kina son ƴar uwarki sai ki kulla abin da zaki cutar ma rayuwar wasu? Kallanta kawai yake yi cike da tsana da takaici, idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir. Haka ma jijiyoyin kansa sun yi ruɗu-ruɗu, haka ma Fara kuka take tamkar ranta zai fita. Dan ta san dai komai Zakiya ta yi ne domin ta, gashi tun ba a je ko ina ba, komai ya warware. Kishiyar da take tsoro kuma an mata ta sanadin su. Mamma ma kanta a duke a ƙasa dan ta ma rasa me za ta ce dan tashin hankali da baƙin cikin kanta da kanta. Ta yaya ta zirma haka da yawa, yarinya ƙarama ta ɗana bom da a ƙarshe yake neman tashi da ita? Ta yaya idonta ya rufe haka da yawa ne akan abin da ya hana yana a hannunta, amma gashi sakacinta ya miƙa shi ga mai shi? Cikin ƙunar zuciya yake ya katse tunanin kowannensu ta hanyar faɗin, shi ma cikin da take da shi yanzu na ƙarya ne kenan. Ran da muka je asibiti da nufin sake duba lafiyarta, ku ne kuka ƙulla kenan ko? Kasa magana Fara da Zakiya suka yi, sai mamma ce cikin kuka ta ce, ka yi haƙuri Abdulmutallab, tabbas wannan duk laifina ne, da a ce ban taɓa goyon baya ba, babu yadda za a yi hakan ta kasance. Na yi nadamar sanin ki Zakiya, wannan wani irin hali ne haka da kika nemi jefa mu a ciki? Har ta kai na saka hannu wajen cuta ma gudan jini na ta hanyar makircin ki. Dama shi son zuciya ai bacin zuciya ne, daga lokacin da kake ganin wayanka ko dabarar ka zai baka abu, to lallai akan a lokacin ka ɗaura ɗamara da dambar rasa shi. Dan ko ka samu sai ya subuce maka. Kin biye ma yara ƙananu saboda wani shirmanki na banza da wofi Hindatu. Yanzu da Allah bai kaddara yarinyar nan ta faɗo cikin mu ba, yaya kenan? Duk da dai sanda suka yi na farko ba su sanar miki ba, amma na biyun fa da an haife shi fa, shi kam kina da kamasho a ciki fa. Uncle Ahmad ne ke magana cikin ƙunar zuciya. Kau da kai yake yayi yana rumtsa idanuwansa saboda zafi da ƙirjinsa ke masa. Ga kansa sai juya masa yake yi, alamar hawan jininsa na neman motsawa. Cikin harɗewar harshe ya ce, Uncle, idan wancan ya salwanta ai ga wani nan ma sun sake dasawa. Tunda sun ce tana da ciki, kuma likitoci sun tabbatar min babu wani ciki a tattare da Fara. Yanzu kan duk yadda mai martaba da mukarrabansa suke daurewa sun kasa. Cikin kaushin murya ya ce, Allah zai saka min bata min suna da kuka yi, musamman ke Zakiya, dan ke ce kika kulla komai, ke ce kika dora yar uwarki akan abin da san babu shi a ranta. Ni yanzu ban ma san me zan ce muku ba wallahi, dan yadda nake jin raina zan ma iya tsine muku a wajen nan. Amma ina son sanin gaskiyar zance, shi cikin da aka ce tana da shi yanzu, dan ni kam kotun musulunci zan kai ku a yanke muku hukunci daidai da laifin ku. So sai Fara ta fashe da kuka, ta rarrafo gaban mai martaba ta kama kafafuwansa tare da fashewa da kuka. Dan Allah Abba ka yi haƙuri, ni dai wallahi ba zan sake ba, wannan ma ko ta Wannan ma ko ta hau fa bana son sa, zan yi haƙuri Allah ya bani nawa. Na tuba Abba, dan Allah na tuba. Banza ya yi mata ya kuma ɗauke kansa ya maida ga Zakiya da ita ma kukan take. Wai ba da Zakiya nake maganar nan ba? Zabura ta ɗanyi saboda yadda ya yi maganar a tsawace. Ta shiga jinjina kanta da faɗin, Abba haka ne, shi ma dasawar akai, amma wannan ‘yar Maroko ce kuma da amincewar ta ita ma wallahi. Sake ɗaukar sallalami falon yayi gaba ɗaya. Hajiya Iya da ke sharar ƙwalla ta ce, gaskiya ba ku kyauta ba, wannan zaluncin wallahi da son zuciya yayi yawa. A bar shi ma mutum shi ya yarda yayi muku wannan aikin da sauƙi ai. Amma kamar yarinyar nan ai kun zalunce ta, inda Allah bai kaddara ta mu bace kamar yadda Ahmad ya faɗa, har ta mutu ba za a daina mata kallon wannan taban ba. Yaya za ku yi da alhakin wannan yarinyar kawai ma balle na sauran su ma? Sai dai idan da yarda su kuka yi su kam. Ni kam dai ina bayan mahaifinku a kai ku kotun musulunci. A bibin katin jikata na rainon cikin da ta yi, kuma wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe. Ɗan nan ya zama nata har gaban abada, marasa mutunci kawai. A take su Waziri suka shiga goya ma Hajiya Iya baya, kowa na tofa albarkacin bakinsa. Maman Sadiq, Abba su ne dai basu ce komai ba, sai dai duk sai da suka yi ƙwallon tausayin Zinnira har ma da AK da Little. Sai da ƙyar baba ya fara magana ganin kowa ya yarda da zuwa kotun. Ranka ya daɗe, ni kam ku yi haƙuri zan ce wani abu. Duk hankalinsu suka maida kan shi. Ya ɗan muskuta zamansa yana gyara Little da ke jikinsa. Dan shi yau ne karon farko da ya ga jikan nasa ma. Ku yi haƙuri, na san tabbas basu kyauta ba kuma zalunci ne abin da suka yi, dan yarinyar nan ta ga rayuwa mai zafi kala-kala a dalilin cikin nan. To amma alhamdulillahi ta wani gabar ya zamar mata alheri. Dan a sanadin samunsa ta sadu da mahaifiyarta. Kaddara ta ɗauko ta ta kawo ta cikin ku da har yau ya zama silar bayyana komai, bugu da ƙari ya yi mata kyauta da miji, uban ɗan kuma saboda hikimar Ubangiji. Sannan a sanadinsa ne ma kaina na bar gida har na samu waraka daga kaidin matata. Na kuma ƙara aure, a yanzu haka matata ta haifa min yara maza 'yan biyu guda biyu tun washe garin da suka koma gida. Waɗannan kaɗan ne daga ni'imomin Ubangiji gagara misali da ya lulluɓe Zinnira da su a sanadin cikin yaron nan da bata ji ba bata gani ba. Tabbas duk mai haƙuri zai dafa dutse har ma ya sha romansa. Su dai duk sun aikata ne akan dalilai guda biyu zuwa uku. Mahaifiyarsa dalilinta kawai kar ya dawo hannun ubansa ne da rayuwa. Sai kuma gashi ya dawo cikin sauƙi. Ita wannan yarinyar saboda kar mijinta ya ƙara aure ne, kuma gashi ya ƙara ɗin, har ma suna zaune a inuwa ɗaya. Ita wannan ƴar uwar tata kuma kar wata ta zo ta haihu ba ƙanwarta ba, gashi kuma watan ta haihu ba ƙanwarta ta ba. To idan muka yi tsam a nazari za mu fahimci Ubangiji ya bama kowa sakamako nan duniya daidai da shi, da tabbatar musu cewar wayo ko dabara bata kai bawa ga samun nasara. Duk saurinka kuma sai ka jira zartar da ƙaddarar Ubangiji. Tunda su duk sun yi ne a ɓoye domin ba mu kayan su kariya akan abin da yake gaibu da kuma ɗaukar duniya. Amma daga ƙarshe gashi duk sun rasa, kuma wanda suka so kwata daga wajensu Allah ya maido musu. A gani na kuma me ya rage banda mu bar ma Ubangiji ikonsa ya ƙarasa zartar da hukuncinsa, ba sai an je kotu ba, dan mu dukkanin mu Allah ya haɗa mu ne a ƙarƙashin inuwar zumunci. Sai mu yi haƙuri wajen haɗiye duk wani saɓani da zai zo a gare mu, duk wanda wannan ya bambanta ba abu ba ne ba mai sauƙi. Amma idan mun sauƙaƙa shi a ranmu sai ya zame mana alkhairi kamar yadda ya zame wa Zinnira. Sai dai kuma su sauran yaran ne ba mu da hurumi a kansu. In har su ma tursasa su suka yi ko yaudarar su, abin na gaba shi annamimin likitan da ke wannan aikin ya kamata a dakatar da shi. Don gwara a ce ma'auratan da ke buƙatar hakan da kansu suka amince suka yi da kansu, ba wai ta irin wannan hanyar ba ta wadda ɗiyata Zakiya ta bi. Wannan al'amari ma malamai suna ta nasiha a kansa. Barinsa ma ya fi alfanu fiye da yinsa, don Ubangiji shine ya san me ya gani har bai baka ba. Za ta iya yiwuwa rashin haihuwar sai ya fi zame maka alkhairi fiye da yinta. To me zai hana ba za ka dogara ga Ubangijin talikai ba har ya baka? Sai kuma ina roƙon alfarmar ku taimaka ku je can garinmu ku wanke wannan yarinyar a gaban al'umma, dan in ba haka ba har ta mutu wannan taba na biye da ita. Haka shi ma wannan yaron ba za su taɓa kallonsa da daraja ba, dan ɗan shege za su na kallonsa bayan ba haka ba ne ba. A yi haƙuri da juna, a yi haƙuri, a yi sulhu, dan Allah shine mafi alkhairi a gare mu fiye da mu tona mu kanmu asiri ko dan kasancewanku manyan mutane.
Dan mu namu mai sauƙi ne, iya gari ne kawai. Idan ya zo kuma muka ce mun bar sa, zance ya ƙare. Ku ko magauta sun samu abin faɗa a gare ku kenan har sai ta kai yaron ana goranta masa, duk da kuwa ba alfashi aka aikata wajen samuwarsa ba. Har ga Allah kowa maganar baba ta sanyaya masa ransa, kuma kimarsa da darajarsa ta ƙaru a cikin idanuwansu. Hajiya Iya ta shiga jera masa tagwayen addu'o'i shi da zuri'arsa, kowa na amsawa da amin. Sai da kowa ya nutsu sannan mai martaba ya fara magana bayan yayi gyaran murya kamar haka. Ehem, ni a nawa hukuncin to Abdulmutallab da Sagir mijin Anti Zakiya duk ku saki waɗannan marasa mutuncin, kowace ta koma masarauta sai sun yi zaman shekara bibbiyu kafin da bar su dawo gare ku. Idan ma kuna sha'awa kenan, ko kuma su sake auren wasu mazajen su ji. Dan masu iya magana sun ce idan kai na da tsoka taɓa naka kaji. Hukunci na biyu, ko da na faɗa ko ban faɗa ba, musulunci ma ya ba mu wannan yarinyar yaro, duk da dai malamai sun yi bayani kala-kala akan hakan. Don haka ko da wasa idan kuka ɗauki yaron nan kuka ba mu Fara a matsayin uwarsa, Allah ya isa ban yafe mata ba idan ta amshe shi. Yaro na Zinnira ne har abada, kuma ita ce za ta ci gaba da iko da shi matsayin mahaifiyarsa har ƙarshen rayuwarta. Kai ban ma yadda ko da wasa wani ya danganta shi da Fara ba, dan zan ɗauki mataki mai tsauri ko da kuwa Abdulmutallab ne ya haka. Ko da alaƙa za ta shiga tsakaninta da shi sai dai ta zumunci ko matar ubansa, amma ba uwa ba. Hukunci na ƙarshe, idan waɗancan da suka yi ma wannan ƙullalliyar ya zan su ma ba da sanin su ba ne, to lallai zan kai su kotu a bi musu kadin haƙƙinsu. Wannan shine hukunci na a matsayina na mahaifinsu. Kuka wiwi Fara da Zakiya ke yi, musamman akan zancen sakin da majazan nasu za su musu da na haramta mata Little, dan Fara a karan farko a yau ta ƙara ganin Little ya ƙara shiga ranta, dan kamar an ɗauko ƙaunarsa mai tsanani an dasa mata a ƙirji take ji. Babu wanda ya iya jayayya da wannan hukunci na mai martaba, dan shine kawai zai iya zama darasi gare su. Sai dai yadda suke koke-koke dole ne su baka matuƙar tausayi. Masu saurare, a nan za mu dakata. Ku jira mu a shirinmu na gaba.